Na gaba, gyara na gaba shine dangane da mata. Idan mace ta zo ta da niƙabi a jikinta, musamman idan ya kasance interval ɗin da ke tsakaninsu da maza ba nisa, to ba wajibi ba ne ta cire niƙabin jikinta ba, saboda dama makruhi ne mace ta yi sallah da niƙabi a fuskanta. Amma idan ya kasance akwai ajanib maza, kamar masallacin Idi irin wannan wanda babu katanga mai girma, to mace za ta iya yin sallah da niƙabi a jikinta kuma da socks a jikinta. Wannan ya tabbata a sunna, babu laifi akan wannan. Gyara na gaba zuwa ga ustazai: immediately bayan an idar da sallah, za ga mutum Ustaz ya fahimci sunna, in ya ganka kana zaune sai zo ya fara maka surutu, kuma a daidai lokacin da liman yana huɗuba. Afwan, wannan gaskiya ya saba wa karantarwar sunna. Kowa ya riga ya sani a lokacin da ake huɗuba shiru ake yi. Saboda haka kar ka zo, in ka zo mutum kuma ka masa shiru, sai ga kamar ka walakanta shi, kuma ba haka ba ne ba. Abin da ya dace a sunna shine, ni da ka zo ka same ni ina zaune ana huɗuba, kaga ba zan ma magana ba. Duk wanda ya ce ma in nace yi shiru, ni ma na yi laifi. To amma mutane da yawa gaskiya sai kaga an zo masallacin Idi, kafin liman ya gama huɗuba sai kaga mutum ya zo ya same ka ya fara maka surutu ko ya fara gaishe ka, "Malam, ina gajiya? Malam, kaza kaza kaza." Wannan gaskiya ba mawkifin sa ba ne. Mu dinga haƙuri idan aka zo masallacin Idi, in an yi sallah mu jira a yi huɗuba. In aka yi huɗuba aka gama, to sai mu zo mu ci gaba da taɗin mu ko mu ci gaba da hiran mu. Wannan shine abin da ya dace da sunna. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Sai batu na maudu'in da malam ya tambaye ni. Malam ya tambaye ni ne akan matsayin ɗaukan hoto da yadda malamai suke dodging ɗinsa. Ɗaukan hoto ya zama fitina ma malaman wannan al'umman gaskiya. Dan ko ɗazu bayan mun yi da sallah, wani ya zo cikin masoya, ya zo ya same ni ina zaune, za mu ɗauki hoto, nace masa bana ɗaukan hoto ni. Yawa. Saboda ɗaukan hoto haramun ne. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine, faman lam yakun yawma idhin dinan fala yakuna al-yawma dina. Duk abin da bai zamo addini ba a wancan lokacin, to ba fa zai zamo addini a yau ba. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine hoto haramun ne, hoto haramun ne, hoto haramun ne. Duk abin da malami zai faɗa na saɓani, ya je ta kawo saɓaninsa, amma mun riga mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, ashaddu nasi azaban yawmal qiyama almusawwirun. Wanda suka fi kowa samun tsananin azaba ran tashin alkiyama su ne wani? Sune masu ɗaukan hoto. Saboda haka ɗaukan hoto, sabanin da ake magana, an yi sabanin da waye, kuma sabanin akan me? Shin annabi da ya kira shi da suna hoto, yau idan ka canja masa suna zai canja? Kamar yadda karuwa ta canja sunanta daga karuwa ta koma daduro ko mai zaman kanta, amma dai asalin hukuncinta menene? Karuwa. To haka hoto, ko ka canja masa suna dai, malam, Dakta, bijimin malami, duk sunan da ka canja masa, sunansa mai sunansa hoto, kuma sunansa haramun. Yadda zina bai canja ba, zinan da ake a zamanin annabi da gidan da ake da ɗakin da ake yi da wasu zinace-zinacen da filin, duk ba irin na yanzu ba ne. Gidajen yanzu an canja kalansu, wani gidan sama zai hau, wani hotel zai je, amma bai canja masa suna matsayinsa na zina ba. To haka hoto bai canja ba, sunansa haramun, sunansa hoto kuma. Saboda haka duk sabanin da malami zai kawo na ra'ayinsa ne. Allah madaukakin sarki bai kallafa mana bin wani malami ba. Saboda haka malami Allah ya sa za mu bi shi ne idan ya yi biyayya wa Allah da manzonsa. Idan ya saba wa Allah da manzonsa, to ya kamata ya sani hadisin aske gashin hammata ma fi shi daraja. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka ba wani malamin da yake da daraja idan ya saba wa annabi, ba malamin da ke daraja idan ya saba wa sunnan annabi. Ya samu darajar ne ma ba mu san shi ba, ba dan gidan kowa ba ne. In banda wannan darajar malantan, kuma hadisan annabi ne suka bashi. Saboda haka lokacin da ya zo ya taka.